Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hakim ya miƙe yana safa da Marwa, zuciyarsa cike da ruɗani mai tsanani. Abba fa kamar baba yake, kuma jininsu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta sai da ya tuna asarar rayuka biyu da ya musu ta hanya mafi muni, domin ya tabbatar Abba na amfani da aljanu. Wata zuciya ta ce ko kuma yana ƙungiyar asiri. Gumi ne mai tsananin zafi suka zubo masa. Ya zama dole ya dasa ayar tambaya akan ta'addancin da Abba ke musu a cikin gida. Amma how? Ba zai iya aikin nan shi shi kaɗai ba, sannan ba zai so Aliyu ya shiga ciki ba, domin komai zai faru jini ya fi ruwa kauri. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Juyi Aliyu ke from one side of the bed to the other. Ba komai ke damun shi ba sai tunanin Sultana wanda ya addabi zuciyar shi da ruhinsa. Saboda tsananin santa da ya kama zuciyarsa da dukkan abin da ta mallaka. Shigowar Mami cikin ɗakin ya sa Aliyu miƙewa zaune, sai ta zauna a gefen shi tana kallon shi cike da tsantsar tausayi irin na ɗa da uwa. Ƙaunar yaranta na ƙara kafa gurbi a cikin rayuwarta, a cikin zuciyarta ta ce, "Aliyu, kai ɗana ne mafi kusanci a gare ni. Na daɗe ina ganin kana yawo da damuwa, sai dai na baka lokaci ne don na ga iya gudun ruwanka. Shi ne kar ka yi girman da za ka iya ɓoye min damuwarka." Ta jefa mishi tambayar ta zigar da ta sa jikin shi ya sanyi. Me ya amfani ko kuma fa'idar rashin faɗa mata gaskiya bayan bai da kamarta a duniya? Sai da ya sunkuyar da kai ƙasa sannan ya ce, "Haƙiƙa ina cikin damuwa mai tsanani, Mami. Sai dai damuwata na da wahala wurin bayyanawa, musamman gare ki." Ta ce, "Ka cire duk wani shakku a cikin ranka ka faɗa min damuwarka. Ni ce na haife ka, ka yarda da ni, ni ce mahaifiyarka." Ya ce, "Haka ne." Yana sosa kai alamar kunya. Ba ta yi dariya ba Salima sai haɗa rai da ta ce, "Ina sauraron ka." Sai da ya miƙe tare da juya baya sannan ce, "Haƙiƙa Allah ya jarabce ni da ƙaunar Sultana. Ƙauna mai tsanani wacce na daɗe ina rainonta a cikin raina ba tare da kowa ya fahimta ba. Daga farko na yi tunanin shaƙuwa ce, sai lokacin da Al'amin ya shigo cikin rayuwarta na gane ina son ta ne. Saboda haushin Al'amin da nake ji mai tsanani da kuma rashin son relationship ɗinsu. A airport sanda za mu je bikin Aunt Salma, na shaidawa Yaya Hakim sirrin da ke raina, saboda na san maganar ba za ta taɓa fitowa ba. Kamar an binne a ƙarƙashin ƙasa ne. A lokacin bai bani ƙwarin gwiwa ba, sannan ni ma na kasa sanar da ita saboda dalilai kamar haka. Ina fargaba yadda Daddy zai ɗauki al'amarin. Duba ga yadda take son Al'amin, na tabbata za ta kawo shi gida ne. Shi yasa na dakatar ina ta zulumin me ya kamata na yi a cikin wannan lokacin. Allah ya karɓi rayuwar Al'amin. She heartbroken, shi yasa bana son faɗa mata yanzu. Duk da irin shaƙuwar da ke tsakaninmu, kin ji halin da ɗanki ke ciki tsawon shekaru." Ya ƙarashe magana tare da lumshe idanuwa, yana jin masifan kunyar Mami na saukar masa. Hannu ta sa ta juya da shi suka fuskanci juna ta ce, "Dama ka san alaƙarta da Al'amin?" Ya kaɗa kai sama alamar eh sannan ya ce, "Na sani." Shiru Mami ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Na fahimce ka, Aliyu, sannan na aminta da maganganunka domin ba zan iya ganin ka a cikin wannan hali ba. Sannan from your word, kana tsananin son Sultana." Ta numfasa sannan ta ci gaba da cewa, "A zahirin gaskiya na ji daɗin wannan maganar, na aminta da ita, sannan zan ba da gudunmawa ta 100%. Sannan zan shige maka gaba har sai na tabbatar ka samu farin cikin ka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin, zuciyarta fes cike da farin ciki mara misaltuwa. Rakiya idanu ya bi Mami da shi yana jin wani sanyi, daɗi na ratsa shi. Domin ya tabbatar ba za ta huta ba har sai Sultana ta zama mallakinsa. Dariya mai ƙayatarwa ya yi tare da kwanciya ya lumshe idanu yana jin kamar an bashi ita ne. Ta ɓangaren Mami, a falo ta zauna tana nazari. Ta haƙiƙa this is not the right da ya kamata a fitar ma da Sultana da wannan magana. Zuciyarta ce ta bata shawara ta jinkirta komi domin shi jinkiri a koda yaushe alkhairi ne. Musamman da sai next month Aliyu zai graduation. Da mamaki take ganin matsowar komai cikin sauri. Wai Aliyu ne zai gama university nan da kwana 30. Ta saki ƙaramin murmushi sannan ta koma ɗaki, da mamaki ta ga Abba baya ɗakin. Sai ta kwanta tana jin shigowarsa, a duk zatonta daga toilet zai fito, sai ta ga ya shigo fuskarsa na fitar da gumi kamar an watsa mishi ruwa. Bata ce komai ba, haka bai shi ma bai ce komai ba. Suka kwanta kowa da tunanin da ke ransa. Hayaniyar yaran gidanmu ce ta tayar da ni a bacci. Na saki siririn tsaki tare da buɗe idanuwa na ɗaura kan ƙofar toilet. Na faɗa duniyar tunanin rayuwata da kuma abubuwan da suke faruwa kamar a mafarki. Musamman rasuwar Al'amin. Wani siririn hawaye ne mai tsananin zafi Sai na bar su suka ci gaba da zubowa ba tare da na goge ba. Ummu ce ta shigo ɗakin ta zauna kusa da ni tare da riƙo hannuna. Na ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau dear, dama magana na zo mu yi." Ban ce komai ba illa kallonta da na ci gaba da yi. Ta ce, "Akan Dr. Shirem ne." Sai ta yi shiru tana noticing reaction ɗina. "Na san kun shaƙu da Al'amin shaƙuwa mai tsanani. Sannan kina cikin wani yanayi. Sai dai duk abin da kika ga ya faru is for the better. A lokacin da Al'amin ya bar duniya, Allah ya kawo miki Dr. Shirem cikin rashin zato da tsammani. Kada ki yi wasa da opportunity ɗinki, domin ita dama sau ɗaya take zuwar ma mutum a rayuwa. Ya kira ni ya faɗa min irin son da yake miki, sannan yana neman alfarma a wurinki akan zai je wurin su Daddy ya sanar da su kamar yadda ake so a addinin Musulunci. Yardar ki ce kawai za ta sa su amince, don haka idan kin ga ganin Dr. Shirem ya ki gaya min, ni kuma zan faɗa mishi." A hankali take matsa hannu ta ce, "Ki yi tunani mai zurfi, Sulty." Na ce, "A matsayinki na uwa, wace shawara za ki bani game da wannan lamarin?" Sai ta saki ƙaramin murmushi sannan ta ce, "Zan baki shawara akan abin da kike so." Na ce, "Ba na son Dr. Shirem, amma na san mutumin kirki ne, kowa ya shaida. Kawai ni zan tsaya akan karatuna ne." Shiru Ummu ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Za ki ci gaba da karatunki a gidan shi. Sultana, aure shine mutunci da kuma darajar ƴa mace. Sannan bana so ki yi wasa da damar ki. Mai zai hana ki yi istihara ki nemi zaɓin Ubangiji?" Ta faɗa tana gyaɗa min kai. Na ce, "Zan yi insha Allah, kuma za ki ji bayani." Sosai ta rungume ni ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Da rakiyar idanu na bi ta ina nazari game da Dr. Shirem wanda ba shi da wani abin kushewa, sai dai ma I'm ready for this. I'm ready to start a new relationship a karo na biyu. Bayan har yanzu ban warke daga ciwon rashin Al'amin ba, na sauke ajiyar zuciya tare da bar ma lokaci damarsa, domin time yana tafiya da canja komi. Wanka ne na shirya cikin riga da skirt, sai kayan suka kama jikina suka min kyau kamar dama tun saboda ni aka yi su. Dining na tarar da Baba da Ummu suna breakfast. Sai da na tsuguna har ƙasa sannan na gaishe da Baba. Ya ajiye spoon ɗin da ke hannun shi ya miƙar da ni yana faɗin, "My love daughter, kin tashi lafiya? Hope ba abin da ke damun ki?" Ya tambaya yana ja min kujerar dining. Zama ne tare da lumshe idanu na ce, "Ba komai, Baba." Ya ce, "Haka ake so." Ya faɗa tare da ɗebo chips ya saka min a baki. Yana ci yana bani har muka kammala cin abinci suka wuce kasuwa. Ban san wainar da ake soya ba sai da na shiga part ɗin Ammi. Ashe wai yau Yaya Hakim zai wuce Abuja saboda gobe za su yi reporting a office. Kallo ɗaya na wa Ammi na ga tsantsar farin ciki mara misaltuwa a saman fuskarta. Haka asal sai sakin murmushi take time to time. Bayan mun gaisa da Ammi ne take ce min, "Ayya Sulty, yau babu class sai gobe insha Allahu, an jima kaɗan zan fita." Na ce, "Ina za ki?" Ta saki murmushi sannan ta ce, "Ziyara, shirya mu je." To, na ce mata domin na ji daɗi sosai. Ina so na shaƙi fresh air sannan fitar zai rage min damuwa. Na ce, "Kar ki manta ki faɗa wa Daddy." A take na ga annurin fuskar ta ya ƙaru ta ce, "Ba zan manta ba insha Allahu." Tsaye take a gaban dining bayan ta gama jera abinci varieties kala daban-daban. Tana sanye da wata fitted gown wacce ta bayyanar da shape ɗinta. Fruit drink ta ɗauko daga ƙarshe ta ajiye tare da kalmashe hannu a ƙirji tana kallon time. Sallamar Yaya Zuwaira ce ta sa gabanta faɗuwa. Ta juyo da sauri ta zuba ma Yaya Zuwaira idanu tana kallon yanayinta. Fuskar ta a haɗe sosai. Sai da ta zauna sannan jiya ta ce, "Sannu da zuwa, ina kwana?" Sai da ta ƙare ma Jidda kallon wulaƙanci sannan ta ce, "Aikin kenan, daga ci sai a zubar a toilet, dalla ni ki kira min Shirem." Kafin ta yi motsin kirki Shirem ya shigo falon yana faɗin, "My dear, abinci." Ganin Yaya Zuwaira ya sa shi shiga taitayinsa ya zauna opposite da ita. "Sannu da zuwa, yaya." Ta ce, "Yauwa," tare da ɗaga kai sama. Sai da ta gama tunane-tunane sannan ta ce, "Na san ba lallai an faɗa maka saƙona ba, shi yasa na zo na faɗa maka da kaina domin na tabbatar da Hajiya na da rai ba za ta bari lamarin ya yi nisa haka ba, ba tare da ta ɗauki mataki ba. Matakin ƙara aure. Shirem, aure za ka ƙara domin mu ‘'yan uwanka muna son ganin jininka a duniya, kuma a tarihin familin mu babu juya, don haka matsala ba daga gare ka ba ce." Sosai maganganun Yaya Zuwaira suka ɓata wa Jidda rai. A karo na farko a cikin shekaru 3 da aurensu da take jin ba za ta iya juran wulaƙancin Yaya Zuwaira ba. Ba zato ba tsammani suka ta ce, "Kamar yadda ni ma babu juya a cikin familin mu, daga dangin babana zuwa na mamana, babu wacce ba ta haihuwa. Kuma ni ma na san time ne, jinkiri ne, kuma insha Allahu zai zamto mini alkhairi." Tana ƙarashe faɗin haka ta jawo kujerar dining ta zuba abinci ta fara ci cike da ƙunar rai. Tana jin Yaya Zuwaira na faɗin, "Kaga irin ta ko? Kaga illar auren 'ya'yan masu kuɗi ko?" Ban kula ta ba. Hasali ma wayata na ɗauka ina dannawa saboda na gaji da wulaƙanci bayan ina da gatana da komi. Gata nan ba kowa ke samu ba. Bala'i sosai Yaya Zuwaira ke zazzagawa Shirem cike da ruɗu ya ce, "Na ji dukkan abin da kika faɗa kuma zan ɗauki mataki. Amma please ki daina ɗora laifi akan Jidda. Jidda is innocent kuma dukkaninmu lafiyar mu ƙalau, lokaci ne bai yi ba." Ta ce, "Idan baka da wacce kake so, ka bani wuƙa da nama, a cikin wata 2 za a kammala komai. Ka tuna 'yar wajen Murja aminiyata, yarinyar kirki mai nutsuwa da tarbiyya, mai hankali da sanin ya kamata, wacce za ta haifa maka 'ya'ya Ka bar komai a hannuna, insha Allah ba za a samu matsala ba. Sai da ta gama surutun ya ce, ina da wacce ta yi min. A ƙirjin Jidda magana ta tsaya cak, ta yi saurin ajiye spoon ɗin da take cin abinci. Wato shi ma ya yarda ita ce ba ta haihuwa. Ta rantsa idanu, hawaye na zubo mata masu tsananin zafi. Sai ta miƙe ta koma bedroom ta kwanta. Hawaye ba su daina zubo mata ba. He is not against kishiya. Ba ta faɗa da abin da Allah ya halarta, sai dai dalilin ƙarar auren da Shiram zai yi, wanda zai iya jawo matsala babba, musamman idan matar da zai aure ɗin ta san bata haihu ba. Hannu Dr. Shiram ta ji a gadon bayanta, ya sa ta lumshe idanu, ya ce, ki yi haƙuri da abin da na faɗa. Ta ce, ba komai, tare da miƙewa zaune tana kallon shi. Idan har da tozarta ne aka sa ka ƙara aure, insha Allah hakan ba zai faru ba, domin Allah baya zalunci kuma baya bari a yi, amma ba zan ɗauki rashin adalci ba. Rungume ta yi sosai yana share mata hawaye. Cikin tsantsar damuwa Hakim ya shiga part ɗin Ammi. Zuciyar shi na raya mishi abubuwa masu yawa, baya son tafiyar ko kaɗan, ba shi da yadda zai yi. A falo ya tarar da ita ta gama shiryawa cikin wata black abaya mai kyau, ta ƙara fari sosai, kasancewar yadda baƙar abaya ta haska fatar jikinta mai tsanani. Gefenta jaka ce coffee colour, sai car key ɗin ɗaya daga cikin motocin Abba. A kusa da Ammi ya zauna yana jin daɗin ganin ta, ya ce, yauwa, bari na kira Sultana ta zo. Idan mun aje ka airport za mu wuce gidan Hajiya Bilkis. Bai ce komai ba jin har da Sultana za a kai shi airport. Ta ce, Asal, kira Sultana. Da sauri Asal ta fita, ita ma tana sanye da black abaya mai kyau. Ina zaune a gaban mirror Asal ta shigo. A hankali ta ce, anti, kin yi kyau. Da yake haka suke kira, na ce, thank you. Tare da miƙewa tsaye ta ce, la kayan mu iri ɗaya har da Ammi. Ta ce ki zo mu tafi. Da ɗan mamaki nake kallon Asal ɗin. Ganin ta da sauƙi in no time. A jere muka ƙarasa part ɗin Ammi. Sai ta yi saurin miƙewa tana faɗin, oyoyo ƴata, kin kai ki kamar wata Balarabiya. Na yi murmushi, ban kai ki ba Ammi. Da ma za ki san min kaɗan daga cikin kyanki. Ta ce, in ji wacce tafi kowa na gidan nan kyau. Asal ta ce, har yaya Hakim? Sai lokacin na lura da shi, ashe yana zaune a falo. No wonder na ji raina na ɓaci haka kawai. Ammi ta ce, har shi ɗin ma. Dama wani kyau gare shi. Murmushi kawai yayi. Amina, riƙo hannuna. Shi kuma ya riƙe hannun Asal. Shi zai yi direbin, sai Asal ta zauna a gaba, ni da Ammi a baya. Sai da muka kai ma Gwaggo sallama sannan muka fita. Fira suke sosai, ni kuma na ja bakina na yi shiru. Ina kallon gefen titi. Tunanin Al'amin da kuma maganar da Ummu ta min ce ke nukurkusar zuciyata da ruhina. Ammi ce ta dafa ni na juyo. Ga da rashin zato ta yi min hoto masu kyau. Har cikin raina na ji daɗi. Sai na karɓi wayar ta sabuwar ƙirar iPhone 12. Ne mana foto mu biyu da Asal, sai ɓata rai take. Sai na miƙa mata wayar, ta yi snapping ɗinmu gaba ɗaya, har da Hakim wanda bai kalli kyamara sosai ba. Ta yi mana bidiyo masu kyau wanda ni ban ma san tana yi ba. Aminu Kano International Airport, daidai domestic departure ya tsaya. Cikin wani irin yanayi suka rungume da Ammi, ya ce, please ki kula min da kanki, take care of Asal. Dan Allah ki ƙara tsananta addu'a. Na san kina fiye da tunanin mai tunani, sannan ki ɗora kan wacce kike yi. Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. Ta ce, insha Allah Hakim. Sai ya rungume Asal, daga bisani yana faɗin, take care. Ina daga baya ina kallon su. Ina ƙara jin haushin Hakim mai tsanani. Ba tare da na sani ba ya juyo ya shiga wajen. Suna ta ɗaga mishi hannu har ya ɓace maganin su. Mota muka koma, Amina direbin. Ina gaba, Asal na baya, muka wuce Cold Stone. Muka sha ice cream cike da nishaɗi, sannan muka wuce gidan Hajiya Bilkis. Babban falonta muka tarar da ita zaune da yaranta guda biyu, maza ne, identical twins. Cike da mamaki muke kallon su, domin duk ganin da muke musu ba ma iya bambance su. Amman da Amran ne sunansu. Mun daɗe a gidan, sai can yamma muka tafi. Lokacin da muka ƙarasa gida ƙarfe 6 saura. Da mamaki nake kallon mota da Dr. Shiram ke ciki. Ga motocin iyayenmu maza a wurin. Na je cike da mamaki ina kallon Amina ce. Ina cikin matsala. Ta ce, wace irin matsala, me ya faru? Ban ɓoye mata komai ba, na faɗa mata kamar yadda muka yi da Ummu. Sai na ga ta saki murmushi ta ce, abin da Ummu ta faɗa gaskiya ne Sulti. Why not ki bashi dama mana? Cike da dabaru ta nuna min zancen Ummi na da muhimmanci kuma gaskiya ne. Don haka na yadda kawai. Cike ba ƙwari muka shiga part ɗin Goggo. A falo muka tarar da Dr. Shirem, Daddy, Goggo, Baba Abba, Mama, Ummu, Anti da Mami. Fuskar Mami a haɗe kamar hadarin gabas. Sai muka zauna ni da Ammi, na jingina da jikinta. Bayan ya gama gaishe da Daddy ne ya ce, Dr. Shirem ya zo neman yardar mu da kuma amincewar mu a matsayin mu na iyayenki akan ya nemi soyayyarki. Amincewarki ita ce tamu, kin yarda? Ya tambaye ni yana sakin wani ƙaramin murmushi. Ban ce komai ba kasancewar yadda tambayar ta zo min a bazata. Ya ci gaba da cewa hakika mun yarda da halinsa managarci da kuma gidan da ya fito. Sai dai hakan bai ba mu damar aiwatar da decision ɗinmu ba kai tsaye. Duk da za mu zo faruwa hakan, amma sai da amincewarki. Samun kaina ne cikin tsananin ruɗu. Na kalli gefen da su mama suke, sannan na kalli Aliyu a can gefe, hawaye masu zafi na zubo mishi.
Cike da mamaki na miƙe tsaye na ƙarasa wurin shi, yayin da kowa ya zuba min idanu cike da mamakin abin da nake shirin aikatawa. Jikina na rawa, ƙafata na harɗewa, na ƙarasa inda yake. Ya yi saurin goge hawayen da hannun shi guda biyu ba tare da kowa ya lura da su ba. Cike da mamaki na ce, "Me ya faru? Me ya sanadin zubar hawayenka?" Na yi tambayar da Aliyu kaɗai ne ya ji ta. Bai yi magana ba, sannan bai ɗago ya kalle ni ba. Hasali ma miƙewa ya shiga ɗakin Goggo cikin wani irin yanayi wanda ni kaɗai na fahimce sa. Hanyar ɗakin Goggo na yi, na ji muryar Daddy ta daki dodon kunne na. "Ina za ki? Da ki ba mu amsa ko duk cikin kurya ce?" Ya faɗa cike da zolaya, abin da bai fiya ba. Sai na juyo tare da sakin ƙaramar murmushi. Ganin fuskar Daddy a kanta yana min dariya. Rufe fuskata ne na shiga ɗakin Goggo inda Aliyu ke zaune ya rafka uban tagumi. Hawaye masu zafin gaske ne suka zubo mishi. Na zauna dab da shi tare da zuba mishi daradaran idanuna. Daddy ya ce, "Allah sarki Sultana, akwai kunya." Alamar ta yadda kenan. Gaba ɗaya iyayenmu maza sun ɗauka abin nan da na yi alama ce ta cewa na amince da Dr. Shiram. Don haka babu ɓata lokaci Daddy ya amince, sannan ya ba Dr. Shiram damar turo magabatansa. Amma da sharaɗin sai na yi kandi za a yi bikin. Lamarin bai ma Gwaggo daɗi ba ko kaɗan, kamar yadda bai wa Mami ba. Ana gama magana ta miƙe jiki ba ƙwari ta koma part ɗinta cike da tsantsar damuwa. Tana cewa rabonka baya wucewa da ta yi ne ya sa ta ji sassauci a cikin ranta. Domin idan Sultana rabon Aliyu ce, ko mutanen farko da na ƙarshe za su taru akan ba sa son auren, sai ya tabbata. Sannan idan ba rabon shi ba ce, ko mutanen farko da na ƙarshe za su taru su tsaya mishi, ba zai aure ta ba, sai dai za ta iya bakin ƙoƙarinta akan hakan. Duk da Daddy ya amince da Dr. Shiram. Murya na rawa na ce, "Aliyu, faɗa min mene damuwarka?" Ya ɗago da jajayen idanuwansa ya saka su cikin nawa ya ce, "Damuwata ba matsalar ki bace Sultana, domin da kin damu da damuwata da tuni kin samo min mafita." Ta ce, "A ina zan samo maka mafita bayan ban san mecece babban matsalar ka ba?" Ya ce, "You are my problem, Sultana, ke ce matsalata da kuma damuwata." Hawaye masu zafi ne suka zuba min, nace, "Ta ya akai na samu matsala a cikin rayuwarka?" Ta yadda aka kika sace zuciyata shekarun baya da suka wuce, ta yadda son ki ya gina sheƙa a cikin zuciyata, yake ta kai kawo a cikinta cikin zulumi, hargitsewar rayuwa cikin ruwa, rana, inuwa, zafi da kuma ƙuna. Ina fama da wannan hali. Kika fara soyayya da Al'amin. Wannan lamarin ne ya taɓa zuciyata matuƙa. Haka ne ta jigilar son ki da kuma ƙaunarki. Ina jin haushi da kuma zafi mara misaltuwa akan relationship ɗinku. Sai dai babu yadda zan yi. Haka na haƙura na ci gaba da rainon son ki har lokacin da Al'amin ya rasu. A lokacin da nake sa ran samun ki ne Dr. Shiram ya shigo cikin rayuwarki. Kafin na yi ƙwaƙƙwaran motsi har ya bayyana kanshi, da yake na kasance mutum mara sa'a kuma mutum mara rabo. Ya ƙarashe magana tare da miƙewa zai fita. Na yi saurin shan gabansa ina kuka mai tsanani da kuma ƙarfi. Bakina na rawa na ce, "Me yasa baka shaida min hakan ba sai yanzu da Daddy ya gama yanke hukunci? Me yasa baka bayyana min sirrin da ke ranka ba tun da jimawa? Me yasa baka sanar da ni ba tun a karon farko? Me yasa ka zaɓi ka sa zuciyarka a cikin ƙunci da kuma raɗaɗin rashi na? Ka yi kuskure a karon farko, sannan ka yi watsi da damarka a karo na biyu. Baka kyauta ba." Na ƙarasa faɗa ina kuka mai dalili. Kukan da na daɗe ban yi a cikin rayuwata ba. Saboda sam bana son Dr. Shirin, bana ƙaunar shi, kuma bani da muradin zamowa mata a gare shi. A maimakon Aliyu ya tsamo ni daga faɗawa cikin matsanancin hali, wato ya kuɓutar da ni daga auren Dr. Shirin ta hanyar bayyana min irin ƙaunar da yake min, domin ya tabbatar babu ta yadda za a na yi rejection ɗin shi. He is my first cousin, wanda nake jin shi a raina fiye da gaba ɗaya cousin ɗina, wanda zan iya aura ko babu soyayya a tsakaninmu. Na lumshe idanuna tare da buɗewa ina kallon shi, shi ma kallo na yake cike da karyewar zuciya. Yana jin raɗaɗin kukan da nake yi har ƙarshen zuciyar shi, yayin da yake tunani mara zurfi game da ni, ni ma ina tunani game da shi. Bakin shi na rawa ya ce, "Kar ki ɓata kyakkyawar fuskar ki da kuka." Ban daina kuka ba, haka ban daina kallon shi ba. Sai ya ƙara daidaita tsayuwar shi ya ce, "Kukanki kamar zubar garwashi ne a cikin zuciyata, Sultana. Ina jin zafin shi da kuma raɗaɗi fiye da tunaninki. Yana ƙona min zuciya, yana sa ni tunanin gazawata cikin rayuwarki. Don Allah ki daina saka zuciyar masoyinki a cikin wani yanayi." Kamar ɗaukewar ruwa haka na tsayar da kuka, sai ajiyar zuciya da nake saukewa masu nauyi ya ce, "Zan tafi Sultana, ina mai tsananin son ki da kuma ƙaunar ki. Zan ci gaba da ƙaunar ki har ranar da zan mutu. A aljanna ma zan so ki kasance shugaban mataye na aljanna. Burina ɗaya ki zama mallaki na, amma na makara." Hannu na ɗaga mishi alamar dakatarwa na ce, "Baka makara ba, domin ni da kaina zan shaidawa Daddy irin ƙaunar da kake min." Shiru ya yi na wani lokaci sannan ya ce, "Sultana, kina so na?" Tambayar shi ce ta jefa ni cikin nazari mai zurfi. Na kasa bambance tsakanin aya da tsakuwa. Bana jin soyayya Aliyu a cikin raina kamar yadda bana jin tsanar shi a cikin raina. Sannan na yi imani akwai lokacin da zan so shi. Zuciyata ta fi kwanciya da Aliyu akan Dr. Shirin, wanda ni kaina ban san dalili ba.
Na ce zan yi hakan a nan gaba. Mu gwada baiwa lokaci damarsa. Sai ya dakatar da ni ta hanyar faɗin, babu fa'idar faɗa wa Daddy komai game da wannan lamarin. Fata na shine kawai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Cike da rashin fahimta na ce, ban gane ba. Ya ce babu dalilin da zai sa ki yi abin da ranki baya so, musamman irin wannan. Shi aure ba abin wasa ba ne. Decision ɗinmu mai matuƙar muhimmanci wanda sai ka yi nazari sosai a kan shi. Idan ba kya so, kin ga babu amfanin faɗa mishi. Raurane da ido sannan na ce akwai amfani, domin lokaci yana da iko akan canza abubuwa. Ya ce ba kowane lokaci ne hakan ke faruwa ba. Kada ki cika baki daga baya a zo a samu matsala. Don haka maganin a yi kada a fara. Cike da jin haushi na juya na fita daga ɗakin. Zuciyata na min zafi. Wato shi baya ganin ƙoƙarin da nake son yi domin ceto rayuwar shi, sai ma wani basarwa yake yi a matsayinsa na wanda zai dage ya kuma jajirce akan magana. Na saki ƙaramin tsaki tare da komawa ɗakina na tattara lamarin na watsar a gefe. Duk da mamakin Aliyu ya cika ni sosai, ta yadda na kasa gane yana ƙaunata har zuwa lokaci mai tsawo. Wayata da ke ringing na kalla. Sabuwar lamba ce ke kira na. Na ɗaga wayar tare da jingina da bango. Ina kallon kaina a mirror. Muryar Dr. Shiram ce ta daki kunne ya ce, shi ne kika gudu ɗazu ko? Baki jira mun gaisa ba. Shiru na mishi ina lissafin abin da yake faɗi, wanda suka yi min bambarkwai. Fatan kin sha magani kuma kina exercise yadda ya kamata. Ya faɗa a karo na biyu. Na ma shiru ne tare da saukar da kaina ƙasa tamkar yana gabana. Please ki rinƙa min magana mana. Ya faɗa a karo na uku kamar zai fashe da kuka. Samun kaina ne da cewa me zan ce to? Ina jin yadda ya sauke ajiyar zuciya cike da tsantsar farin ciki ya ce, cewa zaki ina son ka, ina ƙaunar ka, ƙauna mai tsanani. Burina shine na zamto mata a gare ka. Taɓa baki na tare da ɗago kaina ina kallon fuskata wacce take haɗe na ce, me yasa zan ce haka? Tun kafin na rufe baki ya ce saboda haka kike ji a cikin zuciyarki. Na ce, idan na ce ba haka ba ne ba fa? Ya ɗan sassauta murya ya ce haka ɗin ne ma. Na ce ba haka ba ne. Shiru yana nazarin mara zurfi sannan ya ce, ki bani dama na gabatar miki da kaina. Ya ci gaba da faɗin, kamar yadda kika sani sunana Dr. Shirin, kuma shekaru na 30 a duniya. Allah ya yi ma iyayena rasuwa shekaru 15 da suka wuce sakamakon hatsarin jirgin sama. Mu uku iyayenmu suka haifa kuma ni ne autan cikinsu. Yaya Zuwaira ita ce babba, yayarmu kuma kamar uwa take a gare ni. Bayan na gama first degree ɗina na yi auren farko, ina da mata ɗaya mai suna Jidda. Jidda pharmacist ce, hasali ma a university muka haɗu. Aurenmu ya saka cece-kuce mai yawan gaske saboda Jidda 'yan manyan mutane ce, ni kuma iyayena middle class ne. Sai dai hakan bai dame ta ba, domin muna tsantsar son junanmu, sannan muna zaman lafiya mai cike da ganin girma da kuma mutunta juna. Ba mu haihu ba, kuma ba shine dalilin da yasa na fara neman ki ba. Sannan ba don bana son matata zan aure ki ba. Ina son Jidda so mai tsanani, ke ma kuma ina son ki mai tsanani. And I believe zan iya kwatanta adalci a tsakaninku. Kasancewar ku duka ku biyu 'yan manyan gida ne. Wannan kenan for now. Ajiyar zuciya na sauke tare da rintsa idanuna. Domin ban taɓa zato yana da aure ba, shi yasa da ya faɗa na yi mamaki sosai. Sannan maganganun shi sun burge ni fiye da tunanin mai tunani. Duk da ni mutum ce mai tsananin kishi, amma na ji yadda yake nuna min yana ƙaunar matar shi kuma yana girmama ta, ba kamar yanzu ba da mijin da kanshi ke zagin matar shi ta farko a gaban wacce zai aura. Shi yasa tun kafin su shigo sun gama raina ta farkon. Hakan da ne yasa na ce na gode, ina da abubuwan yi. Ina gama faɗin haka na kashe wayar tare da faɗawa kan gado da ƙarfin gaske. Na lula duniyar tunani. Shin zan amince da Dr. Shiram ne? Duk da kasancewar shi mai aure. Ya matar shi take? Matar shi na da kirki? Za ta yarda mu zauna lafiya? Ni ma a karan kaina zan iya zama da kishiya. Sannan ta ɗora ɗaya tunanin akan mizanin hankali. Shin ita ya kamata ta je da zancen Aliyu wurin su Daddy? A take zuciyarta ta ce a'a, shi ne ya kamata ya yi hakan. Da wannan tunani wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade